Yaqsiduna annahum yuqarribunahum ila Allah zulfa, wai suna kusanta su zuwa ga Allah ne domin su rabauta. Wa yashfa'una lahum indahu, wa kuma su musu ceto a gurinsa. Wa arabta anna min al-kufri, zaka san yana da cikin kafirci, khususan an nasara minhum, nasara daga cikin su, man ya abudul laila wan nahara, akwai masu bauta dare da rana. Rana ta kuso faɗuwa sai su yi sujjada su roƙe faduwar rana, wasu kuma su bautawa fitowar rana. Akwai masu bauta a duhu da masu bauta a haske. To sai aka yi faɗa tsakanin masu bautar duhu da masu bautar haske. Sai wani ya zo ya musu sulhu ya ce ku bauta wa duhun, ku bauta wa hasken, ba shikenan ba. Shi duhun a ɗauka shine Allah mai cutarwa, shi kuma hasken shine Allah mai amfanarwa. To da haka duk wata cuta a jingina wa duhu, duk wani alheri a jingina wa haske. Shine suke da ilahan nuru wal zulma. Ai malam, ba tauhidi an shiga uku. Shi za ga Indiya in ka je ga karatun zamani, amma ga mutum yana wa saniya sujjada. Inna lillahi, saniya fa, wannan saniya da muke dafa mu ci, wallahi a gurin wani Allah ce. Shi yasa a wasu yankunan ba a yanka shanu, saboda sun ɗauki sa a matsa. Ni to na rasa me alaƙan ma sa da bauta. Nama, nama da ƙashi da ɓargo, abin da ya fi ka daraja, abin da ka fi shi daraja kuma ka tsunkuna a gabansa. Akwai wani bidiyo yana yawo, ina jin da kun gan shi, wani ya kwanta a gaban saniya tana taka shi, yana ta murna. Wani ma ta soka masa ƙaho, jini na zuba, ya kwanta a gaban, ina jin ko fushi ta yi da shi, ta soka masa ƙaho. Saniya fa bata san me ake ba. Kuma na ga masu bautawa jemagu. Akwai wani bature irin masu kwakwafin nan, ya yi wani addiyana wal mazahibul mu'asara, addinan duniya, ya je ya bincike, ya research a kai. In ka kalli wannan bidiyon, wallahi sai ka yi sujjada ka gode wa Allah. In ka ga wasu addinan malam, yadda ake yin su, wai ka ce dan adam da Allah ya ɗaukaka martabarsa, wai shine zai kwanta a gaban jemage, ya tafi bishiya ce katuwa, jemagu suke taruwa. In yamma ta sai a harba bindiga, in jemagun suka tashi duk mutanen garin sai su faɗi su sujjada. Da masu bauta mu cizai. Da masu bautawa kaza, abubuwa duk shirme malam. Sai ka gode wa Allah da yasa baka bautawa kowa sai Allah. Wa yazhadu fi dunya, har ma wai da gudun duniya, kaga mutum ya bushe, baya cin komai, baya sha, wai yana bauta a haka. Wa yatasaddaqu bima dakhala alaihi min, har ma yana yin sadaka. Mun'azilan mu'tazilan fi sawma'atin anin nas, ya ma shiga hasumiya, ya nisanci mutane. Wa huwa ma'a haza kafirun aduwwun lillahi mukhalladun fin nari. Tare da haka, tunda ya mutu akan wannan aƙida ta baya ganin Allah ya cancanci bauta, yana bauta wani Allah, to ya zama kafiri, maƙiyin Allah, abin dawwamawa a cikin wuta, bi sababi itiqadihi fi Isa aw ghairihi min al-awliya, saboda ya kudirce cewa Annabi Isa Allah ne, ko kuma ya kudirce cewa wanda daga cikin waliyai shi ma Allah ne. Shi yasa kaga Allah ta'ala ya ce takadu samawatu yatafaddarna minhu, na biyu wa tanshaqqul ardu, na uku wa takhirul jibalu hadda. Kai daga jin wannan kasan tashin hankali ya kare a nan. Takadu samawatu fa yatafaddarna, sama da ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai sun kusa su tsatsage. Ya tafaddarna, su tsatsage, su faffashe. Zafin magana, nauyin maganar za ta iya rusa sammai guda bakwai gaba ɗaya. Watan shaqqul ardu, ƙasa kuma za ta dinga faffashewa, tana vibration, tana faffashewa. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu kuma za su dinga kifewa, suna faffashewa, suna zama gari. Sai muka ce wa Allah, me ya faru? Sai ce an da aulillahi walada, an da aulin rahmani walada, an da aulin rahmani walada. Sai ce Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Wannan abin ya faru ne, ya kusa ya faru ne, sama ta tsatsage, ƙasa ta faffashe, duwatsu su narke, saboda an jingina wa Allah ɗa. Sai Allah ya ce bai kamata ba, ma yanbaghi lirrahman an yattakhiza walada. Sai ce in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Babu wani abu a sama ko ƙasa face bawa ne ga Allah.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu. Allah ya ce sun ce Allah ya riƙi da, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah to da an jingina masa da. Shine mala ya ce ya da'uhu, sai ya kira shi, aw yazbahu lahu, ko iyanka abu da sunansa, aw yanziru lahu, ko ya bakance cewa zai yi ibada ta bakance don sa. Tabayyana laka kaifa sifatul islam allazi da'a ilaihi nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ta nan zaka gane yaya musuluncin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira mutane zuwa gare shi yake. Wa tabayyana laka anna kathiran minan nas anhu bi ma'zilin. Da yawa mutane sun yi watsi da wannan. Wata bayyana laka ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallama bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Kuma zai bayyana a gare ka ka gane ma'anar wannan hadisin da ya ce musulunci ya fara bako, zai dawo bako kamar yadda ya fara. Farko fa in ka ce la ilaha illallah sai a rufe ka da duka. Jarima ce babba, babban laifi ne a ji ka ce la ilaha illallah farkon musulunci. Shi yasa a wannan sahabin Abu Zarr Gifari ya ce ni ko sai na je gindin Ka'aba na faɗa. Lokacin faɗarta, yanzu gashi muna faɗarta a gindin Ka'aba ba wani matsala, amma a lokacin ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aka ce a rufe shi da duka. Aka dinga dukan Abuzar, aka dinga dukan Abuzar sai da ya suma. Abbas ya ce kakku kashe shi, ƙabilarsu sunanta Gifar, kuma mayaƙa ne, in sun ji kun kashe musu ɗan uwa, in kun fita kasuwanci za su dinga tare ku a hanya suna kashe ku saboda ɗan uwansu. Sai suka ƙyale shi, ya ɗauko shi ya jinyarsa. Bayan ya warke ya ce yaya? Ya ce zan koma, ban da ku ba. Ya je sake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai duka. Nan ma Abbas uku yana cetonsa, ya ce to yanzu zan koma gida ne wa'azi. Na ji yadda kalmar take ta shige ni sosai, na da ku akanta, to na san da gaske ne nake. Shine ya je garin su ya kama wa'azi. Abu Zarr Gifari. Kai, musulunci da daɗi yake. Fallaha Allah ya ikhwani, mala yace ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah ya ku ƴan uwana musulmi, tamassaku bi asli dinikum, ku riko da tushen addininku, wa awwalihi wa akhirihi, da farko da ƙarshe, wa ussihi, da tushensa, wa ra'asihi, da kuma samansa. Shahadatu Allah ilaha illallah, shine ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. Wa arifu ma'anaha, kuma ku gane me take nufi. Wa ahibbuha wa ahibbu ahlaha, ku so la ilaha illallah, ku so ma'abota la ilaha illallah. Wa ja'aluhum ikhwanakum, ku mai da masu faɗan la ilaha illallah su zama ƴan uwanku. Law kanu ba'idina, komai nisan da suka yi, komai nisan mai la ilaha illallah, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwanka. To in ka ce la ilaha illallah sai ka cika sharaɗinta guda takwas kuma.